السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه المنتجبين. السلام alaikum wa rahmatullah. Ina taya mu murnan zagayowan ranar haihuwan Sayyidatu Nisa'il Alami da kuma wanda ya kuma yi daidai da ranar haihuwan Imam Khomeini. Kuma a irin wannan lokacin na san nakan ba da ƙarfi ne in yi magana akan Imam Khomeini, bayan zan yi magana kaɗan akan Sayyida Zahra, tunda dai akwai maudu'ai daban-daban da aka ba mutane wanda za a yi magana daban-daban akan janibobi daban-daban game da Sayyida Zahra. Sannan kuma da yake so da yawa idan aka zo tunawa da haihuwan Sayyida Zahra ita ake tunani, sai dai kuma da yake shi Imam an haife shi a irin wannan ranar ne, to kaga ba za a wuce ba, even though akan ma so a manta ma, amma dai lalle kamar haihuwan manzon Allah ne sallallahu alaihi, shi Imam Ja'far As-Sadiq ranar aka haife shi. Amma za ka ga in ana tunawa da maulidin da manzon Allah sallallahu alaihi ba ma cika tunawa da cewa ai rannan aka haifi Imam Ja'far As-Sadiq ba. To don haka ni kowane shekara nakan ɗauki in yi amfani da wannan dama wajen tuna mana da cewa to ai shi Imam Khomeini a lokacin ma aka haife shi. Sannan kuma ya zo mana da haske a wannan lokacin a cikin duniyan da da an ɗauka ma shi kenan ba zai yiwu ma musulunci ya sake dawowa ya iko da al'umma ba. Har ma musulmi ma, wasu musulmi ma sun yarda da wannan irin propaganda ɗin, wato in ce propaganda ko kuma in ce irin wannan, ban dai san yadda zan ce propaganda ɗin ba. Sun yarda da cewa eh, don ni akwai ma experiences na wasu musulmi da za su ce maka to ai yanzu lokacin kaza ne kaza, addini ba zai dawo ba. To amma yanzu alhamdulillah ba na jin akwai musulmin da kila yake wannan tunani, kuma ba komai ya kawo shi ba sai zuwan wannan bawan Allah Imam Khomeini da ya zo ya tabbatar da ya yi gwagwarmaya, sannan Allah ya tabbatar mishi da addini, kuma aka ga gashi addini din ya tabbata a wannan lokacin. Sannan kuma ga jamhuriyar musulunci wanda dokokin Allah ne ke tafiyar da shi, sannan kuma ga shi kuma ya dace da wannan zamani. To sai mutane suka yanzu ba na jin akwai wanda yanzu yake tunanin cewa a yadda a da can lokacin muna yara, lokacin da wasu suke gardama da mu kamar muna makaranta tare, suna gardama cewa ai ba zai yiwu yanzu addini ya dawo wancan karon, wancan a lokacin da addini ya yi iko lokacin raƙuma ne da dawakai da jakuna, yanzu ko akwai su jirgin sama da roka da me, ban san ta ina wannan ya haɗa, me ya haɗa wannan da wannan, amma su irin tunanin su kenan a lokacin. Amma yanzu alhamdulillah zuwan Imam da kuma gwagwarmayan Imam da nasarar da Allah ta'ala ya bashi da kuma abubuwan da aka ga ya haifar a sanadiyan wannan, ya sa yanzu mutane sun gano cewa ashe addini zai iya dawowa ya sake iko kamar yadda ya iko a da. To amma kafin je ga magana akan Imam da kuma tunda maganan da nake son yi ɗan gajere ne ba yadda na saba ba. Kafin je ga wannan zan so in yi magana akan Sayyida Zahra ita kanta, cewa babban abin da za mu koya daga rayuwar Sayyida Zahra shine dagewanta da ta yi wajen faɗa da zalunci. Dagewan da ta yi duk da wannan ya ja mata wahala, ya ja mata rayuwa mai kunci, har ita kanta tana cewa bala'i da aka saukar mata da a ce za a zuba ma rana ne da ranan ya zama dare, don tsananin bala'in da ta fuskanta. Gashi rayuwanta ɗan gajeren rayuwa ta yi a duniyan nan, amma gaba ɗayan rayuwanta ta sha wahala ne. Don mene? Don kawai ta dage akan tafarkin Allah. Kuma musamman bayan kuma barin manzon Allah da duniyan nan, da aka nemi a kauce daga wasiyan manzon Allah, ita kuma ta dage ta ce lalle bata yadda ba, dole a tsaya akan wasiyan manzon Allah. Wannan ya sa 'yan kwanakin da ta yi, wanda kwanaki ne ba masu yawa ba bayan manzon Allah sallallahu alaihi, gaba ɗayan rayuwanta tana cikin kunci ne da wahala. To wannan ita yanzu ita Sayyida Zahra, da a ce da manzon Allah ya bar duniya da ita ma ta yi shiru ne, da ta ga an Wato wasu sun nemi su kauce daga kan hanya, su rabu da su ƙyale wasiyan manzon Allah, su ce yanzu wani ne zai ja al'umma ba wanda manzon Allah ya ce, wani ne zai ci gaba da nuna ma al'umma shiriya, ya ci gaba da fassara musu addinin Allah da alkur'anin Allah. Da a ce ita da ta ga an yi haka nan sai ta yi shiru, bata ce komi ba, to da ba wata mata a cikin addinin nan da za a fi girmamawa fiye da ita. Da idan aka faɗi sunanta ma sai an riƙa, sai ma mutum ya yi wani irin rusunawa ma kafin ya ma iya ambaci sunan. Amma me yasa ya zama cewa wato yanzu hatta hadisanta ya ɓoyu ma al'umma da dama? Dalili dan hadisan sun ƙunshi abin da da yawa musamman mahukunta ba sa son su ji. Don ita ta dage ne akan gaskiya, ta dage akan wasiyan manzon, kuma ta dage akan abin da domin shi ne Allah ta'ala ya kawo mu duniyan nan, na cewa wato mu abun nan mu bauta wa Allah kuma mu bujere wa dagutu. Duk wani kowane ne dagutun, komin ban tsoron shi, komin girman shi, komin menene nashi, in dai ya kauce, in dai dagutu ne, to zaka bijire mishi ne, ba za ka bi shi ba, ko da ko wani riga ya sa. Ita Sayyida Zahra abin ta tsaya a kai kenan. Kuma shi yasa duk bala'o'in da suka same ta, wanda yanzu ni ba zan samu dama a wannan ɗan gajeren maganan da nake son yi in kawo komai in ce ta fuskanci bala'i kaza, ta fuskanci bala'i kaza. Amma dai wannan maganan da Sayyida Zahra ta faɗa, ta ce bala'o'in da aka zuba mata da za a zuba ma rana ne da ya zama baki kirin. To na san kuma a kila wasu jawabin da wasu za su yi a nan za a ji wasu za su shiga wasu fannoni daban-daban na abin da ya shafi irin abin da ta fuskanta tana duniyan nan tare da manzan Allah, manzan Allah na tare da ita, da kuma bayan manzan Allah sallallahu alaihi ya bar duniyan nan, da kuma irin bala'o'in da ma aka, wato ba wai kawai hatta bala'o'in da za su sami zuriyanta bayan ba ta a duniyan nan, duk Allah ya nuna mata. Shi yasa wato kun san da a ce bala'i zai sami mutum alhali shi ya riga ya bar duniya, tunda in bala'i ya samu ‘ya'yanka ya same ka, in ya samu wani na kusa da ka ya same ka. To amma in baka sani ba fa, ka riga ka tafi, kila Allah ma bai sa ka ma san me yake faruwa ba, kaga ba za bai zama jarabawa gare ka ba. Amma ita jarabawa ne gare ta har za duk bala'in da zai samu zuriyanta har zuwa tashin kiyama akan sun tsaya ma gaskiya, an riga an nuna mata. Da haka har shi manzo Allah sallallahu alaihi kafin ya bar duniya ya kasance ya akan gan shi yana kuka dan yana tunawa da bala'o'in da za su same su. To amma a babban abin da za mu ɗauka, wanda yanzu a kullum ina maimaita, ina son kuma in ƙara jaddada, shine wannan dage da tsaya ma gaskiya da ta yi. Duk wani ƙarfi bata yadda duk wani ƙarfi ko wani iko ko wani girman wasu ya sa wai abin da ta kauce daga kan wasiyan manzan Allah ba sallallahu alaihi wa alihi. Kuma abin da take a kai kenan har ta bar duniya, bata tashi akan wannan ba. Kuma shi yasa duk wahalan da ya gamu da ta gamu da shi ya same ta. To kuma irin wannan salon ne duk wani bawan Allah na gari wanda shi yana son ya bi tafarkin manzan Allah, yana son ya bi tafarkin annabawan Allah da manzannin da suka wuce, yana son ya dage akan tafarkin Allah, duk irin wannan salon dage wanda Sayyida Zahra ta yi, irin wannan salon ne zai bi. Kuma irin salon da Imam Khomeini ya yi kenan, ya zama cewa shi ma dagewa ya yi, duk wani wasu ra'ayoyi ne, wasu kaucewa ne daga kan hanya, wani duk da ya saba ma abin nan, shi ya dage ne akan cewa ga Allah ta'ala ya umurce mu ne da mu tsaya kyam akan tafarkin Allah, duk bala'in da zai same mu kada mu kauce, mu tsaya kyam a tafarkin Allah, kuma mu bijire wa ɗagutu, kuma mu bauta wa Allah. Abin da Imam ya yi kenan. Kuma an haife shi shi ma a daidai irin ranar da aka haifi kakan shi Sayyida Zahra, ranar 20 ga watan Jumadal Akhir kenan. Kuma abin da kawai nake son shi kuma Imam yanzu, kamar yadda na ce ne, ban da lokaci, ba lokaci, ina son gajeren magana ne zan yi ba mai tsawo ba. So ina son kawai in kawo abubuwan da za mu iya ɗaukan misali daga tafarkin, daga hanyar shi ma Imam, abin da ya yi. Shi Imam da ya zo ya tarar da kanshi a al'umma lallatacce wanda sha na Iran yake shine ke iko, yana iko ba da addinin Allah ba, yana iko Ba da Alkur'anin Allah ba, ba da sunanin manzon Allah ba sallallahu alaihi. Ya shi abin da Imam ya yi, ya tashi ne ya yi abin da aka umurce shi da ya yi. Ya tashi ne ya bijirewa wannan azzalumin sha, ya bijirewa matsarin shashancin da sha ɗin yake yi, ya kuma kira mutane ga su bijire ma wannan tsarin kuma su bauta wa Allah. Kuma da ya yi haka nan, abin da ke samun duk wanda ya wannan ya same shi na bala'i ne, ba irin bala'in da ya gamu da bala'o'i, ya gamu da shi a wajen shi azzalumin da ke iko a lokacin, shi sha ɗin, ya kuma gamu da shi a wajen waɗanda suke ganin su malamai ne, kuma ya zo musu da wani sabon abu. Har ma an ce Imam ya taɓa cewa shi wahalan da ya sha a wajen malamai ya mafi wanda ya sha a wajen Amerika da su sha. To wato kuma wannan bai sa Imam ya canza ra'ayin shi ba, bai sa Imam ya canza salon abin da yake yi ba, ya tsaya ne har zuwa ƙarshe. Dan abin da ya sa nake faɗin wannan, dan yanzu za ku ga wasu suna cewa za a bi mazhaban Ja'afariya ne, amma dai banda gwagwarmaya. To ni masu cewa haka nan ban gane mene ma suka fahimta game da menene mazhaban Ja'afari, menene ma in an ce Shi'a, menene ma Shi'a ɗin, menene mazhaban Ja'afariya. Shi mazhaban Ja'afariya ya kafu ne akan bijirewa azzalume da kuma bautawa Allah, dagewa kamar yadda Allah ta'ala ya ce a cikin Alkur'ani, istaqim kama umirta. A kan wannan ne mazhaban ya ginu a kai. So in ka ce mazhaba za a yi, ba gwagwarmaya za a yi ba, to kai ta ina ka samu naka? Shi ma Imam ya fuskanci irin wannan, an ce ya zo da sabon abu, ya abun nan, abun da ba a saba ba, ai ya kamata a jira ne sai duniya ta cika da zalunci sannan Imam Mahdi zai bayyana. Shi ya kawo sabon abu, ni na ma faɗi maganan da kyau, su suna ma cewa kamar fasadi ne ma, bai kamata ya zo yanzu. Wannan gwagwarmayan da yake ƙoƙarin ya yi don addini ya tabbata zai sa Imam ma ya daɗe bai bayyana ba. To a ta ina ne aka ce wai idan ka samu kanka a tsarin da ba na Allah ba kuma ana bijirewa Allah, kai ma sai ka bijire ma Allah tare da masu bijirewa, ko kuma ka sa ido ka kalli bijirewa din, ba za ka yi komai ba? In kuma ka yi komai ka yi laifi kenan. Amma abin da suka yi ta cewa kenan. To abin takaici shine har yanzu akwai masu irin wannan ra'ayi. Kuma mu inda muka ci sa'a shine mu, kamar yadda nakan ji a lokuta da dama malam ya sha faɗa, wasu suna cewa ai ana buƙatar a samu irin Imam Khomeini ne a wurare daban-daban a duniya. Malam ya sha faɗa ya ce ba a buƙatar a samu Khomeinoni da yawa a duniya a lokaci guda. In aka yi haka nan za a samu abin da ake ce ma hargitsi kenan. Hargitsi kenan za a samu. Abin da kawai ake buƙata, dama Allah ta'ala ya ce kowane farkon ƙarni yana tada wani wanda zai zo ya jaddada addini. To abin da ake, shi Imam ya zo a farkon wannan ƙarni ne da muke ciki, ƙarni na 15 na 14 da wani abu, yanzu muna 14 da 40 da wani abu. Da haka ya zo a farkon wannan ƙarni ɗin ne. Kuma abin da ake buƙata in an sami irin wannan al'umma gaba ɗaya na duniya guda ɗaya ya isa. Abin da ake buƙata shine sauran al'umma su bi wannan bawan Allah ɗin, su bi tafarkin shi, su bi abin da suka ga yayi, su bi irin salon gwagwarmayan da ya yi, shikenan za su tsira su ma. Don haka abin da nake cewa shine mu alhamdulillah, mu sa'an da muka ce a nan inda muke, inda Najeriya da muka samu kanmu a ciki, shine mun samu malam wanda shi kuma ya yarda da wannan, kuma ya zo yana bin tafarki na Imam, yana bin tafarki na gwagwarmaya na bijirewa azzalumi da kuma tabbatan addini. Kuma kai da kake cewa mazhaba ne ake yi, ba a yin gwagwarmaya, to ina aka samu mazhaba ne? Menene asalin ma a samu tafarki a iya cewa wa'annan mazhaba Shi'a ne, wa'annan kuma ba Shi'a ba ne? Ba gwagwarmayan Imam Hussein ba ne? To shi Imam Hussein, shi jikan manzan Allah sallallahu alaihi, da ya zo ya samu Yazidu, da Yazidu ya zo ya ce ya zo ya mishi saranda, shi ya yi sallama ma Yazidu ne, ya suka haɗa kai da Yazidu suna aiki tare. Me yasa aka kashe shi, aka yi mishi abin da aka yi mishi da shi da iyalan shi da kuma mabiyansa a Karbala? Dan ya ce ba zai biya azzalumi ba, shine dalili. So kai idan ka ce yanzu kai mabiyin Imam Hussein, amma kana bin azzalumi, kuma kana haɗa kai tare da azzalumi, kuma kana ma faɗa da masu bijirewa azzalumi ɗin, to kai menene yanzu? Da Allah, in abun Imam Hussein ya zo tare da kai yake, ko kuma tare da, ko kuma Yazidu ne yake tare da kai? Ko kai aikinka yayi kama da na Yazidawa ne, ko yayi kama da Husainawa?
Tunda shi abin da aka san Hussein da shi shine kamar yadda yawancin mutane suke cewa ma kowane lokaci akwai Musan wannan lokacin, kowane lokaci akwai Fir'aunan wannan lokacin. To haka ma kowane lokaci akwai Hussein, kowane lokaci akwai Karbala, kowane lokaci akwai Yazidu na wannan lokacin. Da haka ya rage kai zaka zama cikin mabiyan Yazidu ne, ko kai ne ma Yazidu, ko kuma zaka bi Yazidu ne, ko kuma Hussein zaka bi, ko kuma zaka bi tafarkin mabiya shi Hussein ne. Dan abin da Imam Hussein ya yake na da a ce Imam Hussein ya sallama musu, da ma ba a samu waƙen Karbala ba, da kuma shi kenan addini zai mutu. Da yanzu mutane za su ce maka mana to waye fi jikan manzan Allah sallallahu alaihi, da ya ga abun ba na yi ba ya sallama ma Yazid ne, da an kawo mana wannan hujja ne, da kuma addini ya mutu da tuntuni, da yanzu ba ma addini a yadda muke gani shi yanzu. Da shi kenan kila muna nan muna ta waƙa, muna ana buga ganga, muna rawa, mun ce addini muke yi, mun manta ma da ya ake sallah da sauransu. Amma wannan dagewa da Imam Hussein ya yi shine ya haifar da har yanzu ana samun masu gwagwarmaya. Yanzu muna iya ganin abin da ke faruwa a irin su Palestine da dagewan da wasu bayan Allah suka yi, su 'yan Hamas ne, su 'yan Jihadil Islami da wasu suka yi, da kuma sauran 'yan mukawama a wurare da dama. Muna iya gani cewa a tasirin wannan ne kai bayan waƙi'an Karbala duk wani gwagwarmaya da ya zo bayan wannan ya samu ruhin shi ne daga abin da ya faru a Karbala. Dan da ba dan Imam Hussein da ya dage a Karbala ya sadaukar da ran shi, waɗanda suka amsa kiran shi suka sadaukar da rayukansu ne, da tuntuni addini ya mutu. Da shikenan za a ce ai shikenan, ai idan azalimi ya hau ba yadda ka iya, kawai sai dai ka bi shi. Da ma kila ma an canza komai ma zai zama ma addinin ya mutu gaba ɗaya, wa iyazu billah. So yanzu kai idan kana kira ga wannan, kana kira ne ga a kashe addini, kuma wanda kuma wani abu daban kake kira da ba dai tafarkin Allah ba ne, ba tafarkin manzon Allah ba ne, ba tafarkin manzannin Allah ba ne, ba kuma tafarkin bayan Allah kamar irin su Imam Khomeini ba wannan tafarkin ba ne, ba shi ne tafarkin da ka bi ba. To kuma a nan wajen kuma daga ƙarshe zan so in kawo wani magana wanda wato yana iya zama nasiha gare mu a nan gaba, amma nasiha ne ga wasu a yanzu. Shi ne cewa wato na sha ji akwai wani maganan da na ji Ahmad ya faɗa, kuma maganan ya bani sha'awa sosai. A cikin quotations ɗin maganan shi da na gani, sai na ji ya ce an haife mu ne don mu yi gwagwarmayan tabbatar da addini, aikin da muka zo yi a duniya kenan. Idan kuma addinin ya tabbata, to aikinmu kuma shine mu yi gwagwarmaya wajen kare wannan addini ɗin. Kun ga yanzu mu a inda muke muna gwagwarmayan ga addini ne ya tabbata. Kun ga yanzu idan kuma addinin ya tabbata, muna da aikin kare wannan addini ɗin don kada ya kauce daga kan hanya. Kun ga yanzu abin da mu ya hau kanmu shine na farko. To abin da ya hau kan waɗanda addini ya tabbata kamar nan a can innan jamhuriyar musuluncin da muke a yanzu, abin da su ya hau kansu yanzu shine su kuma su kare wannan addini daga kaucewa daga kan hanya. Ci gaba da gwagwarmaya za a yi, shaidan baya taɓa bari. Yanzu kun ga duk shekaru na Amerika sun bar su, sun bar jamhuriyar musulunci, ba su bar su ba. Don haka ba za su taɓa bari shi shaidan ba. Kuma menene Imam Khomeini ya ce ma Amerika? Shaidanul akbar, su ne shaidanin da suka fi kowanne. Don haka su ba za su taɓa barin tafa matuƙar ba a kauce daga kan hanya ba. Kuma alhamdulillah, akalla dai mu dai a nan jamhuriyar musulunci, taimakon da Allah ya yi shine bayan wafatin Imam Khomeini, sai Allah ta'ala ya sa aka samu bawan Allah na gari mai bin cikin almajiran Imam, kuma mai bin tafarkin Imam, wanda in yana magana za ka ɗauka Imam ne yake magana. In dai kai da ka san maganan Imam, mu yanzu mun alhamdulillah mun rayu lokacin Imam, mun saurari jawaban Imam, mun ga Imam, mun kuma saurari jawaban shi. So idan yanzu shi magajin shi Sayyid Khamenei in yana magana, zaka ga kamar Imam ne yake magana, fikiran shi fikiran Imam ne, maganan shi maganan Imam ne. Don haka kuma wannan ya taimaka ma shaidana da shaidanu da suke ƙoƙarin su yi hargitsa jamhuriyar musulunci. Wannan ya taimaka wajen har yanzu ba su iya hargitsa abun, kuma Allah ba zai taba ba su iko ba har Imam ya bayyana. Amma Me ya kawo, me ya hau kan mutane wanda suke da ikhlasi shine in addini ya tabbata, shine kuma kare wannan jamhuriya ɗin don kada ya kauce daga kan hanya. Yanzu mu kuma, mu da muke ma gwagwarmayan addini ya tabbata, to mun kuma gwagwarmayan da za mu yi shine mu tabbatar muna kan hanya madaidaiciya, ba mu kauce daga kan hanya ba. Don kullum akwai shaidanu, wasu shaidanun daga cikin azzalume, azzalumen duniya da ma azzalume masu tafiyar da ƙasa, da kuma azzalume da suke cikinmu, suna cewa su 'yan uwa ne, amma kuma azzalume ne, suna ma azzalume aiki ne. To don haka dole kare, wato kare wannan, kare gwagwarmaya din da kuma kare fikiran gwagwarmaya din ya hau kanmu ta wajen magana da kuma wajen aiki. Salamu alaikum wa rahmatullah.